Shin da gaske ne an fasa saka Fati Washa a cikin shirin Labarina? Wasu hotuna sun fita da hoton Fati Washa da Nafisa Abdullahi, inda aka nuna fuskar Nafisa Abdullahi da cewa ta ji ciwo a wajen da bam ya tashi a ƙarshen shirin da ya gabata. Tun bayan bayyana Fati Washa, wasu daga cikin masu kallo sun ta ƙorafin cewa ba za su ji daɗin kallon fim ɗin ba idan ba da Nafisan aka ƙarasa ba. To wannan hotuna da suka ɓulla kamar yadda kuke gani, hakan yana nuni da cewa shin ƙorafin masu kallo ya karɓu kenan, za a dawo da ita Nafisa an daidaita a kan saɓanin da aka samu, ko kuma meye gaskiyar magana? Wannan hotunan da kuke gani sun fita ne amma ba daga hannun jagororin shirin ba, an dai gansu suna yawo a kafafen sada zumunta daga Instagram, Facebook, YouTube da WhatsApp. Amma har yanzu shi Aminu Saira tun bayan maganar da ya sanar na cewa Fati Washa ita ce za ta maye gurbin Nafisa Abdullahi bai ƙara cewa wani abu game da wannan ba. Amma dai koma me ake ciki, shirin yana daf da kammaluwar ɗauka. Zai wahala a ce bayan an gama ɗauka da ita Fati Washa kuma a ce an zare ta an dawo da Nafisa Abdullahi. Duk da harka ce ta a faranta wa masu kallo, daraktan shirin da jagororin shirin suna da damar yin haka, amma abu ne mai kamar wahala duba da tsawon lokacin da aka ɗauka kafin a ci gaba da ɗaukan shirin bayan janyewar Nafisa Abdullahi daga ciki.